Bismillahirrahmanirrahim. Mijin rigimammiya. Babi na 8. Kar ku manta da like, comments and gode. Saitin akwati shida shaƙare da kaya na burgewa. Har da English wears. Kai hatta takalmi size ɗin 'yan mata ake kwasowa. Musamman Momi ta je Dubai ta yi ma Zara siyayya. Mutanen anguwa fa sai mamaki suke da kayan lefen Zara. Aka taro ya watse. Dangin Momi suna ganin an kwaso Zara ɗiyar talakawa kuma ƙarama sosai. Sai dai sun yaba da irin tarban mutuncin da aka yi musu. 'Yan unguwa kuwa zuga guda suka yi ta zuwa kallon lefen Zara. Balbali Zara bala'i. Zara kam ko da suka dawo gida ta kayan kasa daina kallon su ta yi. Babu abin da ya fi mata mamaki da Umma ta ce mata wai duk nata ne. Zara ta gwada wasu daga cikin kayan ya fi a ƙirga, musamman takalmin sun yi mata kyau a idanunta. Har wani canza salon tafiya take yi, wayanda za ta dinga yi musu uwan yanga take gwadawa. Tun Umma na korarta har ta gaji ta zura mata idanu. Mata kuwa har dare ba su daina sintiri gidan Umma kallon lefe ba. Kwance tashi ba wuya ga mai tsawancin kwana. Cikin juyawar lokaci dare yakan yi wanzu ya ba da safiya. Safiya ta zama maraice, maraice ya koma dare. A cikin wannan juyin na lokaci Allah ya kawo mu ranar da take ɗaurin auren Zara. Abin kamar yau ne aka fara zancen, amma da yake komai bai da wuya a wajen Allah, sai gashi lokaci yayi. Shi yasa Bahaushe yake cewa komai aka sa ma rana to zai zo. Hakan ne kuwa tabbas. Ango Ishaq cikin ɗanyen shaddar gizna ɗinkin boda wanda ya masifar fito da tarin baiwar kyau da kwarjinin da Allah ya bashi. Gefe guda ya kwafa hula kalar shaddar jikin shi. Mayan turaren shi yana aikin fitar da ƙamshin da a koda yaushe yake manne a jikin shi. Akwai baƙin takalmin Gucci a ƙafar shi, sai siririn glass da ke kuma ƙayatar da kyakkyawar fuskar tashi. Lokacin da ya fito cikin gidan take yaƙe da 'yan mata, 'yan uwa da abokan arziki. Gefe guda Momi da tarin ƙawayenta ana ta hada-hada da abinciccika. Ratsa mutanen ya je har ya kai inda Momi take. Yana zuwa ta bayanta ya rungume ta. Turaren shi kaɗai ya shaida mata Ishaq ɗinta ne. Juyo da shi ta yi a hankali lokaci guda. Wasu siraran hawaye suka sauka akan fuskar Ishaq. Dr. Rukayya ta san me hakan yake nufi. Don haka ta fara shafar sumar kanshi. Tana zuba mishi addu'ar fatan nasara da kuma dacewa akan auren nashi da ya sa gaba. Taron abokanan shi duka suna waje, suna jiran fitowar ango, fuska kamar wanda aka yi ma kyautar gonar auduga. Haka bakin Ishaq ya ƙi rufuwa. Da yawa mutane suna mamakin yadda Ishaq ya ƙwallafa rai akan mace. Haka soyayya mai zafi yake yi ma Zara, so ba na wasa ba. Dadi ma yana tare da manyan abokanan shi, wanda su ne za su amshi auren Ishaq. Sai dai ya Aliyu da bai samu zuwa ba, saboda yanayin aiki da ya sha ƙarfin shi. Gidan su Zara kam shi ma cike yake da mutane ana ta girke-girke. Zara kam musamman Anty Lubna ta gyare ta cikin wata atamfa, super atamfar ja ce mai manyan fulawoyi. Ɗinkin doguwar riga bobo ta matuƙar ɗaukar Zara, musamman jan abu ga baƙi. Ba su saka mata relaxer a ka ba, sai dai sun gyare mata gashinta ya kwanta luf, ya sauka har akan gadon bayanta. Duk yadda ta so su bar ta ta yi kwalliyarta sun hana ta kwalliya. Kwalliya mai kyau suka tsara mata wanda ta yi matuƙar fito da kyan Zara. Gidan Anty Hauwa nan kusa da gidan su Zara, nan Zara ta tara ƙawayenta sun fi 15. Umma ce ta aiko musu da abinci. Zo ka ga yadda su Ummu Lolo aka cakare da kayan sallah, bikin babbar aminiya sukutun da guda. Farko abin kamar abin arziki, Zara bata tokali kowa faɗa ba. Sai da Lami ta zo gidan ana cin abinci ana fira. Uwan da ce ta fara cewa, "Yauwa na tuna ke Lami, bayan gulma da munafunci me ya kawo ki gidan nan? Bayan kin ce min wai mamanku ta ce ko an yi auren Zara babu inda auren zan je tunda Zara bata da hankali." Lami da ta kai lomar shinkafa a baki bata san sanda ta ƙware ba. Ta fito idanu waje tare da cewa, "Kai Uwande, Allah ya tsina uwan mai ƙarya. Yaushe na ce miki haka?" Uwande wadda ta ci ɗamara ta ce, "Kada ki maida karuwa 'yar iska. Ranar nan da aka aike ki shagon Habu Cizi za ki siyo maganin sauro da daddare, ko na yi ƙarya?" Ta tambayi Lami tana fiddo idanuwanta waje. Lami ta kasa motsi duka jikinta ya ɗau rawa. Zara kam ai tuni ta cire ɗan kwali, ta yi ɗamara. Ta fara turza ƙafafu ƙasa da cewa, "Ai dama na san babbar munafuka ce Lami. Sai kuma gaya min gidan uban da na zama mahaukaciya." Lami idanu suka karuwa, amma da yake ita ma ba daga baya ba wajen iya masifa. Ta yi ta maza wajen ce ma Zara, Gidan ubanki kika zama mahaukaciya ko dan kin ga nayi shiru? Shiru shiru ba tsoro bane, gudun magana ne. Ai tun kafin ta kai aya su Ummi Lolo suka fara zuga Zara da riƙe baki. Yanzu ke Lami Zaran kike zagi? Wallahi Zara ki ci ubanta. Rigima uban wa ta kashe. Ai kwa Zara jiki har tsuma yake yi. Ta bugi ƙirjin Lami. Ita ma Lamin ta kuwa dage iyakar ƙarfinta ta mangaje Zara. Har sai da kan Zara ya bugi bango ta faɗi ƙasa. Ɗagowar da Zara za ta yi idanunta ya sauka akan Jamila tana mata dariya. Ai ko da Zara ta ɗauki Lami sai ta sunkuta ta da ƙasa. Ta yi tana bugu iyakar ƙarfinta. Yara suna sake tura Zara. Azabar duka ya saka Lami cizon Zara a yatsa. Ai kwa Zara kamar jira take ta fara naushin bakin Lami. Iyakar ƙarfinta. Cikin rashin sa haƙorin Lami ya fita baki ya yi ta jini. Ko da Zara ta ga Lami tana burutun kuka, sai ta ɗaga Lami ta ce da wa Allah ya haɗa ta ba da Jamila ba. Kama Jamila ta yi da kokawa. Rigima kica-kica aka yaga rigar Zara. Abin da ya ƙara fusata ta, ta riƙe kitson Jamila ɗaya iyakar ƙarfinta. Su Ummi Lulu suna jin Jamila amma sai da Zara ta fincike shi ƙit kitson ya fita. Hakan ya saka Jamila fashewa da kuka. Ta kwashi kitso ta yi gida tana kuka ita da Lami. Gidan su Jamila gidan yawa ne, ga su masifaffu. Hakan ya saka suka yi zangi guda, sai ga su sun yo gidan Anty Hauwa za su bugi Zara. Ganin haka ya saka Zara ware iya ƙarfinta ta angije Jamila wadda ke mai da ba'asin yanda aka yi. Waje ta yi a guje yayin da sauran yara suka rufa mata baya. Daidai lokacin da motar su Ishak ta iso ƙofar gidan tare da manyan abokanan shi. Gefe guda waliyin Ishak ne cikin farar shadda ƙal ta shadda. Zara na zuwa ba tare da ta san waye gabanta ba. Ta saka iyakar ƙarfinta da nufin angije ko waye ya tare mata hanyar shigewa gida. Idanun Ishak ya sauka akan nata idanun. Cak ya tsaya ta kasa motsowa bayan halin da take ajiyewa. Sauran yaran har sun iso wajen. Sadiq ya kalli Ishak yana tambayar wace ce wannan kuma. Bai kai ga tankawa ba. Zara ta sake kwasa a guje. Ta juya don ganin hanyar gidan nasa a cunkushe. Gudu sosai take yi yayin Jamila suna biye da ita. Daidai za ta tsallake titin Mandawari cikin tsautsayi da baya wuce ranar shi. Wata ƙatuwar Furado ce ta zo wucewa. Sam idanun Zara a rufe suke. Ji kake ƙarar bige mutum da motar. Kasantuwar ita ma motar a guje take. Yayin Jamila na ganin haka suka juya a guje wai don kada a su ne. Zara kan babu alamar rai a tattare da ita. Sai jini da ke kwaranya a kanta har zuwa bakinta da hancinta. A kiɗime matashin da ke direban motar ya fito cikin tsananin tashin hankali ya sunkuci Zara. Tsananin tashin hankalin ganin halin da Zaran take ciki ya saka saurayin tura ta kujerar baya ya ba wa motar wuta sosai yana gudu. Addu'ar shi ɗaya kada yarinyar ta mace a hannun shi. Wata tsadaddiyar private hospital ya kai ta wanda a nan suka yanki kati. Nan likitan su yake muddin suka zo ƙasar shine yake kula da su. Dr. Haisam siririn likita fari ƙal da shi. Yana da sanƙo a kan shi. Shine ya fito da sauri don already saurayin da ya kaɗe Zara ya kira shi a waya. Da nursing guda biyu suka taho suna turo gadon da zai ɗau Zara. Yanda jini ke zuba ya fi sake ɗaga hankalin matashin. Kasa nutsuwa yayi musamman lokacin da ya ga an shige da Zara emergency room. Sai yake ganin kamar ba za ta tashi ba. Zagaye asibitin kawai yake yi yana naushin iska gami da furzo da zazzafar iska daga bakin shi. Ya tambayi kanshi fiye da sau 100. How comes hakan ta faru? Shi kam ko kaza bai taɓa kaɗewa ba. Barantana ɗan mutum. Kusan awa 2 ya kasa nutsuwa. Sai yake da na sanin zuwan shi ƙasar Najeriya. Ya zo a rashin sa'a lallai. Ganin Dr. Haisam ya fito da sauri ya saka saurayin nufar shi idanu jajir yake tambaya. Doctor, ya jikinta? Bana fatan ta mutu sanadiyyata, Doctor please. Likitan ya gaba yana ba shi amsa. Biyo ni mu je ofis ɗina ko? Ba musu ya bi bayan likitan, jikin shi duk a saɓule yake. A kujera mai fuskantar ta likitan ya zauna, yana matsar da yatsun hannayen shi ɗaya ɗaya bayan ɗaya. ‘Yan rubuce-rubuce likitan ya yi kafin ya kai duban shi akan sauran ya kira sunan shi a tausashe. Aliyu Ahmad AA. Aliyu ya kafe shi da jajayen idanun shi da babu ɗigon walwala a cikinsu. Ya bani likitan amsa, sunana kenan. Likita, sanar da ni halin da patient ɗin nan take ciki. Ka sani sarai bana son jan time. Ina ba ma lokacina muhimmanci fiye da komai. Gyaɗa kai likitan ya da cewa haka ne.
Ya sake numfasa a karo na biyu. Eh, ba zan ɓoye maka halin da yarinyar nan take ciki ba. Hakika tana cikin hali na tsaka mai wuya. Babbar matsalar kanta ne ya samu matsala. Akwai yiwuwar ko za ta samu kanta lallai za ta yi losing memory nata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da AA yake maimaitawa kenan. Sai kuma ya maraice fuska kamar ba AA da Dr. Hisham ya sani ba. A'a. Da magana ma ta fatar baki wahala take bashi. Amma yau shine yake zuba surutu. Ya ga wahala na tunkaro shi. Ci gaba da magana AA yayi. Doctor, please, babu wata hanya da yarinyar nan za ta zama normal? Ba na son wani abu ya faru da ita a sanadiyyata. Na ture ta da mota kuma a ce ta yi losing memory. What's wrong with me, doctor? Dafa shi doctor ya da cewa, "Calm down, my friend. Wannan matsalar za mu iya solving nata ta hanya mafi sauƙi. Amma fa sai ka ba da haɗin kai." Cikin zaƙuwa AA ya ce, "Ko ma menene, doctor, zan yi. Ni dai kada yarinyar ta mutane ta mutu ta salwanta dalilina." Likitan ya gyaɗa kai. The only thing shine a fitar da yarinyar nan waje. Shine kawai hanyar da nake ganin za mu iya controlling ɗin matsalar tun kafin ta mamaye ƙwaƙwalwarta. Jinin da ke zuba a kanta shine ba ma so ya taɓa ƙwaƙwalwa da yawa. Hakan zai iya zama sanadiyyarta ko rasa hankalinta gaba ɗaya. So ka dai san yanayin ƙasar tamu, ba wai ba mu da ƙwararrun likitoci ba ne. Sai dai likitocin da yawansu ba su da lokacin patient ɗinsu. Aliyu ya sauke numfashi. Lokaci guda yana cewa, matsalar ba za ta wuce yadda zan gano ainihin iyayen yarinyar ba. Amma zan yi ƙoƙarin ba da cigiya duk inda ya kamata. In ya so sai a yi komai akan idanunsu. Kallon mamaki Dr. Haisam yake ma AA kafin ya ce, "Abokina, wannan matsalar fa ba wai matsala ce da za mu iya jan time a kanta ba. Matuƙar muna son rayuwar yarinyar, to fa dole ne a ga yau zuwa gobe ta kasance tana ƙasar Cairo don ganawa da ƙwararrun likitoci. So the only way, ina ga ka fara processing yanda za ka bar ƙasar da ita. Ni kuma zan maka dukkan wani shige da fice da ya dace don ganin ka samu manyan likitoci in time." Miƙewa ya jiki babu laka, a ran shi yana raya kai tsautsayi baya wuce ranar shi. Ɗakin da Zara take ya shiga, tana kwance ta yi flat, ba za ka taɓa gane kamanninta ba matuƙar baka san ta ba. Kanta gaba ɗaya ya kumbura, fuskarta ta yi sintim, idanunta duka sun zama ƙananu saboda kumburin fuskarta. In fact dai kamanninta gaba ɗaya ba za ka ce Zara ba ce. A'a, jiya yi wani mugun tausayin yarinyar ya shige shi. Idan banda taimakon oxygen, ai ba za ka taɓa yadda Zara tana da rai ba. To ba motsi ba motsawa. Ga ta nan kamar gawa haka take. Da sauri ya juya ya fice ya bar ɗakin. Hankalin shi ya kai ƙololuwar tashi. Number mom ɗin shi yake ta try amma ba ta shiga sam. Ishaq Ango ana ta fama da jama'a amma san hankalin shi baya tare da shi. Sai yake ganin kamar akwai wani personal da zai faru. Yana dai cijewa ne kawai, baya son na nuna wa fans nashi cewar yarinyar da ta kwasa a guje ita ce amaryar shi. Amma a time ɗin ji yake kamar ya bi ta ya rungume kayan shi. Ya hana ko da ƙuda sauka a jikinta. Duk jama'a sun gama hallara. Liman ya fara haramar ɗaura aure lokacin da su Ummi Lolo suka ƙaraso wajen. Suna kuka da majina shaɓe-shaɓe. Ishaq ya fara lura da hakan, da sauri ya yi wajensu yana tambayar abin da yake faruwa. Saboda yadda jikin shi ya bashi akwai wani mummunan labari da zai riske shi. Cikin kuka Ummu Lo take sanar mishi wani mai mota ne ya banke Zara kuma ya tafi da ita. Bata ƙarasa ba Ishaq ya juya da saurin gaske. Ya faɗa motar da suka zo da abokan shi. Ya ja ta a guje, zuciyar shi tana wasuwasu. Anya Zaran shi ce? Ganin yadda ya fice a cikin taron jama'a a kiɗime shine dalilin da ya saka mutane farga suka fara tambayar abin da ke faruwa. Ita ko Ummi Lolo tana mayar da martani ne cewa Zara ce mai mota ya buge ya kuma sace ta. Lokacin da Ummi Lolo take magana, Abba ya fito daga cikin gida. Yana sa babbar riga, tsayawa ya cik kamar wanda aka dasa. Gaba ɗaya ma'aikatan ƙwaƙwalwar shi sun dakata da aiki na wucin gadi. Juyawa ya cikin gida hankalin shi tashi. Yana sanar ma liman a dakata da ɗaura auren nan tukunna. To masu saurare, za mu dakata a nan.